Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da raka, barkamu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah a cikin wannan bidiyo namu ne za mu yi magana ne game da primary key, okay? So primary key abin da ake amfani da shi a cikin MySQL, so ana amfani da shi ne a cikin table. For example, kamar zaka iya hana users su duplicating abu iri ɗaya. For example, kamar for example yanzu wurin product ID, for example, ko kuma irin transaction. For example, user zai yi making transaction, zai irin transaction na kuɗi, for example. So transaction ID mun sa wannan ya saka ID shi number 1, ya zo a saka amount, wannan ya saka ID shi number 2, ya saka irin ya biya $100 da sauran shi. So sai wani ya zo irin by mistake, ko kuma ni yanzu ina shigar da wani information a cikin database ɗina, sai yanzu by mistake na saka wancan ID din number 1, just sai in ƙara saka wani ID din number 1. So a maimakon database ta accepting, idan muka amfani da primary key, so za ta yi blocking wannan user saboda ya saka abu ɗaya yana so ya duplicating, za ta hana shi, okay? So dole sai dai mu amfani da shi. For example, idan na saka ID number 1, so ƙasa sai dai zan saka ID number 2. Idan na zo zan sake, sai dai saka number 3, number 4, ko me tafi a tsari. Amma idan irin for example na saka number 2, na zo na sake, zan sake shigar da number 2 again, just zai blocking. So wannan shine amfanin primary key, okay? So mu je in nuna muku short example game da yadda ake aiki da primary key. Da farko zan dawo daga nan, na banta na create, na delete, na dropping wancan table din. Bari in dan sa creating on create, bari zan ce table, create table. Bari in bashi suna shi ma dai kamar wanda muka yi a wancan bidiyon, transactions, okay? Transactions, okay? Bayan mun yi wannan, yanzu za mu zo mu buɗe parenthesis. Bayan mun buɗe parenthesis, sai yanzu za mu zo mu saka wannan din mu, za mu zo mu saka, for example, bari mu zo mu ce bari mu gani, bari mu zo mu ce transaction, bari mu gani, sai mu zo mu ce ID, okay? So transaction ID kamar yacce kuke gani. So wannan bari mu bashi int, okay? So kamar yacce kuke gani yanzu ana wurin lafiya lau ne. Bari in yi comma. So bari in dawo daga nan ƙasa, sai in zo in saka amount, okay? So idan na saka amount kamar yacce kuke gani yanzu a nan wurin, so shi kuma wannan bari mu yi amfani da decimal, okay? So bari in zo, for example, a nan wurin in zo in ce decimal, okay? Idan na ce decimal kamar yacce kuke gani yanzu a nan wurin, so yanzu bari in zo daga nan wurin buɗe parenthesis. So for example, bari in ce 5 digit numbers, for example. So bari mu bar shi haka, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. Yanzu mun creating wannan. So abinda za mu yi kawai yanzu a nan wurin, for example, okay, abinda za mu yi yanzu a nan wurin gaban nan wurin transaction ID ɗin nan, tunda shi muke so mu saka ma primary key ɗin nan, ba ma son user su zo wurin ID ɗin nan, wurin transaction ID irin number 1, number 2. Ba ma so mutum ya zo, wancan ya zo ya saka number 1, wannan ma ya zo ya saka number 1, duka su haɗe. Ko kuma irin ina shigar da information, na saka number 1, inda in sake saka number 1, ba na so mu duplicating. So yanzu zan zo daga nan wurin, sai mu zo mu saka primary. So za mu zo mu saka primary key, okay? Da mun saka primary key kamar yadda kuke gani, so bari mu dan cire comman nan, sai mu dawo ƙarshen wurin primary key din ne mu saka, okay? So lafiya lau ne kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, lafiya lau ne. Abinda za mu yi, bari mu dan saka semicolon a nan. So bari mu zo mu abin nan din shi, bari mu zo mu ce select, bari mu selecting din table din kai tsaye. Bari mu zo mu ce select, okay? Select. Idan muka ce select kamar yadda kuke gani, bari mu zo mu saka wannan star, sai mu zo mu ce from, sai mu zo mu saka table wannan din mu shine transaction ko. So bari mu zo mu ce transactions, okay? So wannan shine table name din mu, transaction. So yanzu bari ku gani, yanzu bari da daga nan wurin in yi executing wannan ku gani, okay? So idan na executing wannan yanzu a nan wurin, kai tsaye za ku ga cewa yanzu ga nan lafiya lau ya mana creating, ga nan transaction, amount, duka ya mana lafiya lau ba tare da wata matsala ba, okay? So idan for example kuma already ka riga da kai creating wannan database din, I'm sorry, wannan table din mai suna transaction, ka riga da kai creating din shi, kawai sai ka tuna, "Ah shit, ai na yi mantuwa, na manta ban saka mishi primary key ba." User zan iya zuwa in ta samun mistake, ina saka number 1 1, ina hada, ina replicating abu iri ɗaya. To bari in gyara. Sai ka zo ka ce alter, okay? Idan ka zo nan zaka zo ka ce alter. Idan ka ce alter kamar yadda sai ka zo ka ce table, alter table kamar yadda kuke gani, sai ka saka table name din shine transactions, okay? Idan ka saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bayan ka saka shi a nan wurin, sai ka zo ka ce add, okay? Alhamdulillah, okay? Idan ka ce add, sai ka zo ka ce const, okay? Add constant kamar yadda kuke gani. Idan ka saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, to zaka dawo daga nan sai ka zo ka ce for example zan zo in ce primary key shine muke so mu saka. So idan muka ce primary key, sai mu zo mu buɗe transaction ID, sai mu faɗi sunan abin da muke so mu saka ma. So transaction mun buɗe abin nan, so muna so mu saka ma wannan transaction ID din primary key ne, ta yadda user ba za su iya saka guda biyu ba, for example, da dai sauransu, okay? So yanzu bari in zo daga nan, for example in zo in ce bari in zo in ce transaction kamar yadda kuke gani, Bari in yi underscore, sai in zo in ce ID, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne. Bayan mun yi wannan, so za mu dawo daga nan wurin, bari dan saka semicolon, okay. So za mu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, so sai mu zo mu executing wannan, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin normal ne. Yanzu za mu zo mu executing, inda za ku ga ya ba mu error. Ga nan kamar yadda kuke gani, lafiya lau ne, saboda already mun riga da mun saka wancan database din da muka kira a baya, mun saka mata primary key, so ba mu buƙatar sai mun sake adding. So lafiya lau ne wannan dai. Dama ina maka for example ne idan ka manta. So ya for example in kuma irin zaka saka ma amount, okay. To kun san mun creating da amount, for example amount. So idan ka zo ka ce amount, okay, amount, okay, so amount ma zai baka error. Saboda me? A duk table ɗaya zaka yi amfani, kun gani ya ba mu error, duk table ɗaya zaka yi amfani da primary key so ɗaya ne, guda ɗaya. In ka samu wuri ɗaya isa, duka zai yi blocking da zaran user ya saka iri ɗaya, okay. So lafiya lau ne. So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, lafiya lau ne. So next, yanzu bari dan baku another example. Yanzu bari mu zo mu jarraba inserting na rows a cikin table ɗin mu domin mu ga ya abin zai kai, okay. Yanzu bari zo for example in zo in ce insert, okay. Idan na ce insert, kamar yadda kuke gani, zan zo in ce insert into, kamar yadda kuke gani, sai in zo in saka transaction ID, shine table name ɗina. To transaction ID, insert into transaction ID kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wurin sai in zo in ce value, okay, values, okay, wa values. Yanzu a nan wurin kawai zan zo in buɗe parenthesis. Bayan na buɗe parenthesis, so yanzu zan zo for example in ce akwai user ɗaya wanda ID ɗin shi for example shine ID number 1 for example, ko kuma for example bari in ce ID 1, okay, bari in bar shi a 1 for example. So idan na bar shi a 1 kamar yadda kuke gani, yanzu bari in zo a nan wurin in saka comma. So yanzu bari in dawo daga nan, for example sai in ce so amount, adadin kuɗin da ya biya, for example ya biya $3.99, okay, ya biya $3.99, okay. So yanzu zamu dawo daga nan wurin mu saka semicolon. Bayan mun saka semicolon, so yanzu lafiya lau ne. Yanzu bari mu jarraba executing ku gani, okay guys. So yanzu aka cewa yanzu ga yanan lafiya lau a nan wurin a ƙasan nan, ga yanan wani user, ga yanan ya zo, ga yanan shine ID din shi number 1, sannan ya biya dala 90, $3.99. So yanzu next barin sake dawowa a nan wurin, for example barin dawowa a nan wurin zai ce to akwai wani number 2 kuma, shi kuma wannan number 2 din abin da ya biya, for example zan zo in ce ya biya dala 4 da ɗigo 99 shi kuma. So yanzu idan ne executing, shi ma za ku ga cewa okay, lafiya lau, ga shi ma ya fito number 2, saboda mun bi abin a tsari. But amma yanzu a nan wurin bari in bashi a number 2 ɗin nan, for example ID ɗin nan number 2, kun ga muka executing yanzu. So bari in bashi a number 2 din, sai yanzu in ce so akwai wani kuma, for example ya biya dala 5.99. Kun ga dai mun canza amount kuɗi, mun canza, amma ID mun bashi a ɗaya. So yanzu bari mu executing. Wow, kamar yadda kuka gani ya ba mu error a nan ƙasa. Ga nan kun duba daga nan ƙasa za ga ce mana insert into transaction menene values y y da sauransu, error duplicate, kamar yake duplicate entry to for menene primary key. So kamar yadda kuka gani, for key transaction primary, okay. So ga nan kamar yadda kuka gani ya ba mu wannan error din ne dalilin cewa mun saka wannan primary key din iri ɗaya. Akwai wannan batu da ya riga da ya shigar da nashi, sai mu ma muka zo muka shigar da namu. Yanzu bari da daga nan for example in saka 3, okay. Idan na saka 3 yanzu ne executing, so yanzu za ga cewa yanzu lafiya lau, normal ne, ya sake fita normal. Ga nan ya yi fita lafiya lau, ga nan ID number 3. Amma da yanzu for example za mu sake executing wannan number 3 din, za ku ga ya sake ba mu error saboda akwai wannan number 3 wanda ya shiga, okay. So wannan shine primary key, shine amfanin primary key, shine da ake amfani da primary key a cikin MySQL. Duka dan kaɗan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai ba ƙwarin insha Allah mai barka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar sanarwa ta yadda aka sanar da kai da zarar ɗora sabon bidiyo, okay guys.